A cikin shirin da ƙasar Isra'ila suka yi na gayyato hambararren yariman ƙasar Iran, wato Yarima Reza Pahlavi, ɗan gidan Sarki Shah na ƙasar Iran, zuwa yanzu dai wata ƙofa ta buɗe ta ayyana waɗanda ke tare da mahukuntan ƙasar Iran da kuma waɗanda ke tare da yunƙurin bayyana juyin juya halin ƙasar ya kawo zuwa ƙarshe domin ayyana sabuwar gwamnati. Yanzu asirin ciki ya fara fitowa waje. Da safiyar wannan rana ne wasu wanda suka kasance 'yan jam'iyyun adawa da tsarin mulkin ƙasar Iran, wanda aka ayyana wani babban jagoransu wato Sa'id, ya jagoranci aƙalla tim na mutum bakwai domin kaiwa Yarima Reza Pahlavi ziyara a gurin da ƙasar Isra'ila ta sauke shi a cikin ƙasarta. An tabbatar da ganawar jakadun hamayyan a ƙasar ta Isra'ila yayin da suka buƙaci shugaban ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu akan ya shigo ƙasar Iran domin taimaka mata gurin kawo ƙarshen matsalolin da take fama da su na ƙarancin ruwan sha da kuma ruwan amfani na yau da kullum. Ƙasar Iran ta shiga mummunan matakin ƙarancin ruwa tun biyo bayan yaƙin kwanaki 7 da ya gudana a ƙasar, yayin da 'yan ƙasar suka shiga wani yanayi na ta'azzarar ƙarancin ruwan sha tare da ruwan da ake amfani da shi a gidaje, yayin da babban kogin da ke samar da ruwa a manyan biranen ƙasar ta Iran yake barazanar kafewa. Sai dai shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu a baya-baya ya yi tayin cewa 'yan ƙasar su miƙe domin kawo sauyi ga ƙasar matuƙar suka kalubalance nan yadda ake gudanar da mulkin ƙasar ta Iran. Ya tabbatar da cewa ƙasarsa tana shirye domin tattaunawa da mafiya shahara akan ilimin samar da ruwa domin bunƙasa yadda za a kawo ƙarshen matsalar ta ƙasar Iran. A cikin ziyarar da jakadun suka kai, sun nuna goyon bayan su ga ƙasar Isra'ila akan shirinta na kawo sauyi tare da ayyana Yarima Reza Pahlavi, ɗan gidan Sarki Shah, a matsayin sabon mai riƙon shugabancin ƙasar Iran matuƙar aka tuntsirar da gwamnatin juyin juya halin ƙasar ta Ayatullahi Khamenei. Sai na shugaban ƙasar Isra'ila an ayyana ya kafa sharaɗin cewa ƙasarsa na shirye gurin taimakawa ƙasar Iran, amma a bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine kawo ƙarshen juyin juya halin ƙasar Iran domin samar da sabuwar gwamnati mai alaƙa da ƙasar Amurka da kuma Isra'ila domin biyayya akan tsare-tsarenta. Sa'id Gassamin Jad, wanda ya kasance jagora a cikin tawagar da ta kai ziyara ƙasar Isra'ila, ya ayyana wa kafar Jerusalem Post cewa ƙasar Iran ta mai da hankali gurin tallafawa ƙungiyoyi na jihadi kamar su ƙungiyoyin Iraki wato ISIS, ƙungiyoyin da ke cikin ƙasar Lebanon wato Hezbollah, da kuma ƙungiyoyin da ke cikin Gaza wato Hamas, gurin taimaka musu da tarin makamai tare da kuɗaɗe gurin ganin cewa sun kawo rashin zaman lafiya a nahiyar Gabas ta Tsakiya tare da farmakar ƙasashe manyan ƙasashen Turawa da kuma irin ƙasashe irin su Isra'ila da Amurka, inda ya nuna abin a matsayin wani abin ciwo da nuna damuwa kai da ƙasar ta mai da hankali a gurin taimakon ƙungiyoyin jihadi maimakon tare da kawar da hankalinta daga matsalolin da suke damun cikin gidan na ƙasar Iran. Shugabannin a ƙasar Yahudancin Isra'ila sun tabbatar da cewa za su yi mai yiwuwa gurin tallafawa hukumomi a ƙasar Iran gurin kawo ƙarshen matsalolin ruwa tare da ta'azzarar rashin tsaro tare da abubuwan da ake samu na tashe-tashen hankula a cikin ƙasar. Matuƙar mahukunta a ƙasar suka miƙe tare da 'yan ƙasar gurin yin bore ga gwamnatin juyin juya hali tare da ayyana sabuwar gwamnati suke buƙata, ba ci gaba da mulkin danniya kamar yadda ƙasar Isra'ila ta ayyana yanayin jagorancin mulkin na ƙasar Iran ba. An tabbatar da izuwa a halin yanzu babban tekun na ƙasar Iran ya yi matuƙar yin ƙasa wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin tarin shekaru da suka gabata a baya, yayin da yanayin ta'azzarar ruwan ƙarancin ruwan yake ƙara yanayin ta'azzarar ruwan ya yi ta'azzarar da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru masu yawa da suka gabata a baya, yayin da ake ƙara shiga mawuyacin hali inda zanga-zanga ke ci gaba da ta'azzara a ciki da waje na ƙasar Iran. To sai dai a baya-bayan nan ministan ƙasashen waje na ƙasar ta Iran wato Abbas Araghchi ya zargi mahukuntan ƙasar Isra'ila da yunkurin kawo hargitsi a cikin ƙasar ta Iran, inda ya ayyana cewa idan aka yi la'akari da abubuwan da ƙasar Isra'ila take yi a cikin wasu ƙasashe a Gabas ta Tsakiya kamar ƙasar Iraki, ƙasar Lebanon da kuma wani sashi daga cikin ƙasar Palestine ta hanyar toshe hanyoyin shiga da agaji da katsewa Falastinawa ruwan da suke amfani da shi. Idan har ƙasar Isra'ila tana da alaƙa cewa za ta iya samar da ruwa a yankunan Gaza, me yasa ba za ta iya samar da ruwa a garuruwan Gabas ta Tsakiya, musamman ƙasashen da take alaƙa da su irin su Syria da kuma Lebanon ba? Wannan dai na a matsayin wani martani ga ƙasar a bisa kiraye-kirayenta na a fito a yi bore ga jagorancin juyin juya halin ƙasar ta Iran domin ta shigo ta tallafa.